Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda sojojin ƙasar ta Nijar da na Najeriya suka dai sha alwashin kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, da kuma irin wasu kalamai da sojojin ƙasar ta Najeriya suke yi, da kuma irin yadda suka tura kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, sako. Kamar yadda kuke ganin wa'annan fusatattun matasan, za mu sako muku cikakken bidiyon, za ku ji irin kalaman da suke furtawa akan kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, da kuma sauran 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai sai dai ku da su ma dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka bayyana akan cewa su ma sun shirya tsaf, musamman ma farautar bushiya da kuma waɗanda suke kan iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya, suka bayyana kan cewa sun shirya tsaf, kuma kazalika za su ba da gagarumin gudumawa domin ganin ƙasar ta Najeriya ta zauna lafiya da kuma kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari da kuma duk 'yan bindigan da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Yayin da sojojin Nijar ɗin suka bayyana kan cewa su ma za su tsaya cikin shiri. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙaramin ministan tsaro, wato Matawalle, ya bayyana kan cewa tabbas shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi wa 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya adalci, musamman ma dai inda duk wasu manya-manyan shugabannin tsaron ƙasar ta Najeriya dukansu 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ne, domin kawai su kawo ƙarshen ta'addancin da ya jima yana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Hakan ne dai yasa Bola Ahmad Tinubu ya baiwa 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya manya-manyan mukamai domin kawo ƙarshen ɓata gari na 'yan bindiga. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda aka ƙara farashin fetur a ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda 'yan ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da ƙara yantar da Allah wadai da irin yadda ake tafiyar da su a ƙasar ta Najeriya. Maimakon a rage farashin man fetur, amma kuma kwatsam sai aka waye gari da cewa an ƙara farashin man fetur, duk da dai irin zanga-zangan da 'yan ƙasar ta Najeriya suka gudanar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ce tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Kai Bello Turji, in ka iya ka bi mu a sannan ina gama, in ka ce uwar ka madan ne, ka fito a zuwa gaba da gaba. Dan Allah ka daina kama civilian, ka bar su jiya innocent, ka zo ai gaba da gaba, ina gama. Na rantse ma da Allah, kai Mai tsoron mutuwa shine gawan fari.
Bello Turji.
Na rantse ma da girman Allah.
Tun ba mu san soja ba lokacin ba mu bindiga ba da san mu ba, ba mu santa ba. Boko Haram sun yakuri da mu a garin Borno dan gutsun uwar babanka. Balle yanzu da muke soja, bindiga ta san waye ni. Are you mad?
Din ya Rasulullahi, ka rabu da civilians. Din Allah.
Abeg, come and face us.
Ka rabu da civilian, ka zo mu kake nema.
Yawwa, ka zo.
Mu za mu yi fara da kai.
Ka zo ka same mu.
Ka ji ba, mu civilian da kake taba ne ba ma so. Amma mu ka neme mu.
Ya ba mu order, kai ka zo ka ga ikon Allah.
Wallahi kalla fuska da kyau, ka bar da civilian a daji, ka zo mu ka zo tunda mu kake nema. Ai kai ba namiji ba ne, kana kama su, kana baki da su, ka kama su, ka sake su, ka zo kai da mu, ina ga ma. Kai bari ka ji, makashin maza maza ne ke kashe shi, ina ga ma, dan gutsun uwarka ba ka kashe mu, kai kana kashe su, kana fura da su. Na rantse ma da Allah akwai zuciyan yi wallahi.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin kalaman da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke yi, da kuma irin yadda suke fusata, musamman ma irin yadda al'umma ke ganin cewa kamar sun gaza, 'yan ta'adda sun fi ƙarfinsu. Sojojin Najeriya dai sun bayyana kan cewa wane Turji, wane uwarsa ma ballantana shi, kawai dai irin wa'annan abubuwa suna faruwa ne kawai saboda haka Allah ya kaddara. Amma idan Turji ya suke suka yi fito na fito, to fa tabbas Turji zai gane cewa shi fa ƙaramin shege ne a ƙasar ta Najeriya. Shin masu sauraro, wani irin fata kuke wa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya? Haka kuma zalika dai, ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, wato Bello Matawalle, ya bayyana kan cewa tabbas shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya san dalilan da ya sa ya ba wa 'yan arewa mukaman tsaron ƙasar ta Najeriya, saboda ya san abubuwan da ke damun 'yan arewa. A ranar Talata ne dai ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya dage kan cewa shugaba Bola Tinubu ya yi wa arewa adalci wajen naɗe-naɗen mukamai. A cewar tsohon gwamnan jihar Zamfara, shugaba Tinubu ya cika manyan mukaman tsaro na gwamnatinsa da 'yan arewa. A cewar Matawalle, Tinubu ya ba 'yan arewa mukaman tsaro saboda yana so a warware matsalar tsaro a arewa, musamman yankin arewa maso yamma, kamar yadda a gidan jaridar Punch ta ruwaito Gido 24 TV suke karantowa. Ministan ya yi wannan jawabi ne a Sokoto yayin wata ziyara da ya kai wa dakarun Operation Hadarin Daji a yakwatar runduna ta takwas ta rundunar sojojin Najeriya da ke Sokoto. Matawalle, wanda ya samu rakiyar babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, ya ce sun kai ziyara ne bisa umarnin shugaba Tinubu. Ya ce shugaban ƙasar ne ya kira Ya kira su daga ƙasar Sin, inda ya umarce su da su je Sokoto domin tattaunawa da sojoji domin duba matakin yaƙi da 'yan bindiga da kuma kawo ƙarshen kasurguman 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Ya ce babu shakka matsalar mu ta tsaro ce, shi yasa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya naɗa tawagar tsaronsa daga arewa, ciki har da ni kaina da kuma ministan tsaron ƙasar ta Najeriya duk daga arewa ya fito, in ji ƙaramin ministan tsaron. Ya ce Matawalle ce shugaban ƙasa ya zaɓo 'yan arewa ya ba su manyan makaman tsaro da suka hada da ƙaramin ministan tsaro shi Matawalle daga jihar Zamfara, sauran sun hada da babban hafsan tsaro daga jihar Kaduna da kuma ministan tsaro na ƙasa daga jihar Jigawa da kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro daga jihar Adamawa da kuma ministocin harkokin 'yan sanda. Ministan ya kuma karfafi gwiwar sojojin, inda ya ce kada su damu da abubuwan da suka faru a jihar Sokoto kamar kisan sojoji huɗu da kuma kona motocin sulke na sojoji da tawagar Bello Turji suka yi. Ya ce cewa duk kada su damu da wannan, yanzu dai lokaci yayi da za a kawo ƙarshen su, kuma kasalika sojoji su ɗaura ɗamarar yaƙi su tabbatar da cewa su fa an zaɓe su ne a matsayin wanda za su ƙare ƙasar ta Najeriya, don haka su yi aiki da zuciya ɗaya, sannan kuma su sa a ransu cewa 'yan uwansu da iyayensu da kuma iyalansu da abokanansu su suke karewa a cikin ƙasar, don haka ya zama dole su ƙara ƙarfi kuma kazalika su ƙara ƙaimi wajen jajircewa da kuma tsayawa tsayin daka domin ganin an tabbatar da ingancin tsaro tare kuma da kawo ƙarshen duk 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Haka zalika kuma idan muka ƙara haka zalika dai idan kuma muka koma batun ƙarin farashin man fetur a ƙasar ta Najeriya, shin ko ƙarin farashin zai sa man fetur ya wadata a Najeriya? Duk da dai ana ta ƙara kuɗin man fetur a ƙasar ta Najeriya, amma kuma har kawo yanzu dai ba a samun wadatattun man fetur a cikin ƙasar ta Najeriya. Ba kaucewa hanya ba idan aka ce ƙarin kuɗin man fetur ya zama jini da tsokar 'yan Najeriya, amma abin da ya fi ɗaurewa mutane kai shine ana ƙara kuɗin amma man yana ƙara wahalar samuwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Daga shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2020, ma'ana dai daga 2000 zuwa 2020, gwamnatocin da suka mulki ƙasar sun ƙara kuɗin litar man fetur sau kusan 11 a tsakani. Sai dai ƙarin da kamfanin mai na gwamnatin ƙasar NNPC Limited ya yi a yanzu daga naira 617 zuwa naira 897 na musamman ne, saboda shi ne aka yi shi a daidai lokacin da kamfanin ya ce yana fama da ƙarancin kuɗi. A halin da ake ciki da yanzu dai mai a ƙasar ta Najeriya a farashin gwamnati shine dai 897, a farashin 'yan kasuwa kuma a wasu guraren ma dai har 1000 ya kai a gidajen mai. A gurin 'yan bumburutu kuwa sai dai baka tanaji 15 1,500 kafin nan dai a iya baka litan mai ɗaya. Rahotanni sun nuna cewa tuni dai NNPCL ya sanar da gwamnatin Najeriya cewa ba zai samu damar biyan wasu haraje-haraje ba saboda kuɗin da yake kashewa a wajen sauƙaƙa farashin mai ga 'yan ƙasa, wato tallafin mai a taƙaice. A madadin haka, gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta amincewa kamfanin ya yi amfani da kason da ya kamata a bata na ribar da aka samu wajen sayar da man a rabin farashinsa da NNPCL ɗin ya kamata ya sayar wa 'yan ƙasa. Duk da rashin alfanu da aka saba gani a bayan nan, ƙarin kuɗin wajen rage ƙarancin fetur ko na yanzu zai taimaka wajen rage wahalar samunsa a ƙasa baki ɗaya. Wannan dai ita ce tambayar da muka yi wa masana biyu a ɓangaren makamashi domin jin ta amsar su. Tun daga ranar Lahadi dai NNPCL ya fitar da sanarwar cewa babban bashin da 'yan kasuwa ke shigo da mai ke bin sa yana takura masa sosai wajen gudanar da aikinsa. Wasu masu sharhi suka fara hasashen ƙarin kuɗin man fetur tun daga wannan lokacin, sai kuma kwatsam kuma aka ji dai an ƙara kuɗin man fetur ɗin a ƙasar ta Najeriya, duk da irin zanga-zangar da 'yan ƙasar suke yi saboda irin yadda man fetur ɗin ke ci gaba da ƙara tashi a ƙasar ta Najeriya. Maimakon dai a rage farashin, sai kuma aka waye gari da mugun ƙarin farashin man fetur a ƙasar ta Najeriya. Kafofin yaɗa labarai a ƙasar sun ce bashin ya kai dala biliyan. Wannan bashi, kamfanin NNPC ta fitar da cewa tabbas 'yan kasuwa suna bin ta bashin kuɗi, inda dai wannan bashin ya jawo takura sosai akan kamfanin kuma yana yin barazana ga ci gaba da samar da man a faɗin ƙasa, kamar yadda kakakin NNPCL Olufemi Soneye cikin wata sanarwa da ya fitar. Sai dai kuma kafofin yaɗa labarai a ƙasar sun ce bashin da ake bin kamfanin man ya kai dala biliyan 6. Sanarwar ta zo ne mako biyu kacal da kamfanin ya sanar da samun gagarumar riba ta shekara ɗaya, wadda ita ce mafi yawa a tarihinsa, ta naira tiriliyan 3 da miliyan ta naira tiriliyan 3.297 zuwa Disamban shekara ta 2023. Masanin harkar makamashin Injiniya Yabagi Sani Ya ce ya zama wa kamfanin wajibi ya ƙara kuɗi domin samun damar gudanar da harkokinsa saboda sabuwar dokar man fetur ta shekara ta 2022. Cire tallafi da shugaban ƙasan ya yi da sauya tsarin canjin kuɗi da kuma shigowa da ɗanyen man fetur daga waje sun sa dole kashe kuɗi ɓangaren NNPC ya ƙaru, in ji shi. Ce idan za a shigo da mai sai NNPC ya nemi dalar Amurka, kuma yanzu dala ta kai naira 1,600. Kazalika kasan sabuwar dokar man fetur ta PIA ta sauya alƙiblar kamfanin daga nan gwamnati zuwa 'yan kasuwa. A taƙaice dai dole ne sai kamfanin na NNPCL ya ƙara kuɗi tun da an daina biyan tallafi, sannan kuma jihohin Arewa ma dole ne su yi sayi man da tsada saboda jigilarsa da ake yi daga kudanci. A halin da ake ciki dai yanzu dai an ƙara farashin man fetur, inda kuma dubbannin 'yan ƙasa dai suke ci gaba da yin tir da Allah wadai saboda irin yadda ake ci gaba da ƙara farashin man fetur a ƙasar. A gefe guda kuma da Ahmad Adamu, masani kan tattalin arzikin man fetur kuma malami a Jami'ar Nil da ke Abuja, na ganin ƙarin kuɗin man da aka yi a yanzu zai sa manya wadata saboda wasu dalilai kamar haka. Ya ce na farko, masanin na ganin cewa 'yan kasuwa da dillalan da ke ɓoye man saboda tunanin za a ƙara kuɗinsa nan gaba yanzu za su fito da shi, sannan waɗanda ba su son su sayo shi saboda riba ta yi musu kaɗan yanzu za su sayo shi saboda an ƙara kuɗinsa, a cewar sa. Sai shi kansa kamfanin NNPCL na ƙasa, nauyin da yake kansa na samar da shi a farashi mai sauƙi zai ragu, wanda hakan zai ba shi ƙwarin gwiwar shigo da man fetur ɗin mai zai yawaita da kuma yadda za a same shi a wadace a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakanan yawan buƙatar man za ta ragu a faɗin ƙasa baki ɗaya saboda farashin zai iya wa wasu tsada, sannan hakan zai rage wa masu fasa ƙaurin man zuwa ƙasashen ƙetare ƙwarin gwiwa saboda yanzu ba za su samu damar yin hakan ba. Gwamnatin Najeriya bata biya tallafin man fetur ɗin farashin tun ya zarta naira 1,000 ba. A makon nan kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa NNPCL ya cimma yarjejeniya da matatar man Dangote kan shi ne zai dinga saye baki ɗaya man da za ta fara samarwa a nan gaba kaɗan. Yanzu matatar za ta fara samar da tataccen mai lita miliyan 25 kullum a watan Satumba, inda daga baya za ta riga samar da miliyan 30 daga watan Oktoban shekara ta 2024, kamar yadda hukumar kula da cinikayyar fetur NMDPR ta bayyana cikin wata sanarwa. Ahmad Adamu na ganin hakan zai taimaka wa Najeriya ta ɓangarorin da dama, ba ma iya man fetur ba kawai. Wannan zai rage wa Najeriya tsadar shigowa da mai daga ƙasashen waje, musamman jigilarsa ta jirgin ruwa. Sannan da naira za a sayarwa matatar ɗanyen mai, kuma ita ma da naira za ta sayarwa 'yan kasuwa tataccen a cikin gida. Wannan zai ƙara wa naira daraja kuma zai ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasar a Najeriya. Yayin taron manema labarai da ya gudanar a ranar Talata, shugaban kamfanin man Aliko Dangote ya ce wannan matakin zai taimaka wa Najeriya wajen rage dogaro kan dalar Amurka da kaso 40 cikin 100. Sai dai kuma ya bagi na ganin koda matatar Dangote ta fara aiki, akwai sauran matsaloli da ke buƙatar gyara kafin man ya wadata a cikin ƙasar ta Najeriya. Ai matatar Dangote a Lagos za ta samar da man kenan sai an yi jigilarsa zuwa jihohi masu nisa kamar Borno da Kano, sai an biya kuɗin jigila. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da NNPC ke bayarwa kan ƙarancin man fetur da a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai man fetur a cikin ƙasar dai yana ƙara ci gaba ne da tashi, yayin da 'yan ƙasa kuma ke ci gaba da ƙara ƙorafe-ƙorafe akan yadda irin farashin man fetur ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi a cikin ƙasar ta Najeriya, inda 'yan ƙasar dai suke neman ganin an zuƙe farashin man fetur, amma ita kuma gwamnati kusan kullum dai ƙara farashin man fetur take a cikin.